Idan maye ya ci ɗan mace kuma ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba, ko ta manta ma ranar haifuwan yaron ya kai za ta tuna. Mai ba wa shugaban kasa shawara a kan tsaro ko tabarbarewan tsaro ne ba mu gane ba, Malam Nuhu Ribadu, ka fita ka ayyana cewa ka ba wa uwar gida Naja'atu Muhammad, uwarmu, lokaci ta janye kalamin da ta yi, sa'ilin ta baka hakuri, in ba haka ba za ka haɗa ta da kotu. To wallahi in ka kasa kai ta kotu, Allah ya isa. Ni da sauran 'yan gwagwarmaya muna kalubalance ka, ka kai matan nan kotu. In ka kai ta kotu, adalci ne. Za mu fita kuma mu tabbatar maka cewa ka yi waɗannan maganganun. Za mu kawo maka shaida. Mu tabbatar cewa ka faɗi wannan maganganun. Ka yi wannan maganganun, Nuhu Ribadu, a gaban kwamiti na majalisar tarayya. Kuma ka ce gwamnoni 15 suna da kashi a gindi, ka bincike su. Kuma ka ce mutum shida a cikinsu manyan barayi ne, kuma za ka gudanar da su a gaban kotu. Yau aka waye gari, ka sami kanka mai gidanka yana ɗaya daga cikin waɗanda ka ambata. Ɗaya daga cikin waɗannan manyan-manyan barayi da ka faɗa shine shugaban majalisar dattawa. Ɗaya shine marubucinku. Kai ka faɗa haka. Kuma ka ce ka bincike su. Kuma a wannan lokacin kai ne shugaban hukumar yaki da zalunci da albazaranci da almundahana da rubda ciki da dukiyar jama'a. In kuma yau ka fita ka ce Naja'atu ta janye maganan, to akwai alaman tambaya a kanka. Wato ya nuna cewa lokacin da ka yi wannan aikin, ka munafunce Najeriya, ka yi wa Najeriya zagon kasa, kuma duk waɗanda ka kama su ka ɗaura ka yi musu kage. Saboda haka ni yanzu ina kira ga jami'an tsaro na DSS su bincika lokacinka da kana aiki, domin yanzu ka fita ka nuna cewa kai mutum ne wanda ba ka da kima, kuma ba ka da tabbas, kana bakin ganga ne. To mutum mai irin wannan halin kuma ya rike matsayi kamar wannan, ka ɗaura mutane, ka sa musu sarka hannu, ka sa ma tsohon Inspector General sarka hannu, kuma ka zo yau ka yi magana ka ce wai a janye. To wallahi tallahi dole sai an bincike ka. A bincike lokacin aikinka domin ka tafka zalunci a bisa ga abin da kake nunawa yanzu. Kuma baka cancanci ka rike wannan matsayin ba. Tunda yanzu kai za ka yi magana yau, gobe ka juye. Kana birgima hankaka a ga fari, a ga baki. To mu muna so mu gaya maka, mu yan gwagwarmaya, babu gudu, babu ja da baya. Kun fara kama mana mutane ɗaya-ɗaya kuna kullewa. In kun ga dama, ku zo ku kwashe mu duka. Mun sani yanzu wanda sun rage za su kama. Tunda yanzu ka fara nuna mana Naja'atu ne wanda za ku fara kama, kuma bayan kaman Madi za ku kama, kun kama Professor Usman, za ku kama ta kenan yanzu. Killa nata, tunda ta yi aiki a kungiya, a hukuma na lura da 'yan sanda, za ku zarge ta yanzu cewa ta sace budget na 'yan sandan Najeriya lokacin tana aiki.
Domin kage a wurin ku ƙaramin aikin ku ne. Sa'ilin za ku zo, mai yiwuwa ku kama ni, ku ce na sace Central Bank da Emefiele lokacin da ina minista. Za ku zo ku kama General Zololo, ku ce ɗan ta'adda ne. Ku zo kuma ku kama Buba Galadima, ku ce shi ma ɗan ta'adda ne. Domin kage abu ku ɗaura wa mutum a wajen ku ƙaramin aikin ku ne. Amma asirin ka ya tonu yanzu da wannan magana da ka yi. Domin ba zai yiwu ka riƙe wannan matsayi, ka ɗaɗɗaura mutane da yawa, ka yi magana a gaban majalisar tarayya cewa ka bincike ka same su da albazaranci, ka dawo yau kana ranzane uwar gidan Naja'atu, wai za ka kai ta kotu. To wallahi ko kai ne ka haife kotu, mun kalubalance ka, kar ka fasa ka kai ta kotu. Kuma mu yanzu yan gwagwarmaya a bincika zamanin aikinka. Da mun ɗauka cewa ka yi wannan aikin tsakaninka da Allah, amma daga bayananka da irin halayen da ka gwada da ka kama wannan aiki, to muna da tabbas cewa kai ba mutumin kirki ba ne. Kai Ribadu, ka fita daga nan ka yi bayani wa majalisar kasa cewa waɗanda suka yi zanga-zanga yan ta'adda ne wanda a ƙasashen waje suka ba su kuɗi, kuma kuna riƙe da su. Muna jiran ka, ka bayyana wannan yan ta'addan, sai mun ga yan makaranta wanda ka tafi, ka sa yan sanda su tafi sun kwashe a arewa, ƙananan yara wanda ba su kai shekara 15 ba. Kun zo kun kulle su, kun azabtar da su da yunwa, yara sun rame yayin da kun kawo su kotu, ba su iya ma tsayawa ba, har alkali ta gudu ta bar kotu. Baka ji kunya ba. Yanzu kana fita kana ce wai Naja'atu ta janye ko ka kai ta kotu. To mu bari mu gaya maka, ba za mu fasa magana ba. Idan ba kwa so mu yi magana, ku fita ku gaya mana kuɗin tallafin da kuka janye nan nawa ne an tara kuma me kun yi da shi. Abacha ya janye tallafi 1 bisa 100, an samu kuɗi da yawa, aka gyara hanyoyi da shi, an gyara asibitai, an gyara makarantu, an yi ayyuka barkatai, hanyoyi. Naku nan kun janye tallafi sukutum, amma ko sisi ba shi. To in baka sani ba, bari in sanar maka tun da ka kira kanka cewa mai ba ma shugaban kasa shawara akan tsaro. Kuma tsaro ta kumce ka duba me yake faruwa da rayuwar 'yan Najeriya. To ina so sanar maka 'yan Najeriya suna mutuwa da yunwa, ba su da abin da za su ci. Talauci yanzu ya haddabe mutanenmu. Ga rashin tsaro ta haddabe mutanenmu. Menene za ka yi akan wannan? Wannan shine aikinka. Ba wai kana karambaniya ko ya ja gaida kura, kana yawo, kana ranzana mutane, wai kai mai ba da shawara kan tsaro. To wa zai ji tsoronka? Mutuwa ma sau ɗaya ne, rai kuma na Allah ne, kuma kowane mai rai zai ɗanɗana mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut. Don haka wallahi tallahi ka rufe ma kanka asiri. Da aka fita ka ba wa matan nan haƙuri. In baka ba wa matan nan haƙuri ba, to ka fafe abin da ya fi ƙarfinka. Ka shiga shanu ba shori. Kuma za mu gan ƙarshenka. Ina kan wannan magana ne. Kuma idan kun kuskura kun taɓa matan nan, za ku gane cewa eh, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba. Ga 'yan gwagwarmaya, ina gaya muku ba a rawan bori da sanyin jiki ba. Waɗannan azzalumai sun tashi, mu ma mu tashi. Ubangiji Allah ya taimake mu, amin.